Ashe kin daɗe a nan, kin daɗe da zuwa nan? Hankali.
Na ranka kana wani farin ciki yau, kana ciki kana wani annashi.
Kwarai da gaske, albishirin ki. Hukumar makaranta ta mayar da ni makaranta ga baki ɗaya. Sannan ta wanke ni daga ni har ke. Babu wani sauran mai laifi, ta yadda za ta karɓe ni. Kuma bayan wannan baki san wani abu ba. An gano duk makircin da Malam Barau ya shirya mana ga baki ɗaya. A taƙaice ma dai an kori Malam Barau daga makarantar nan. Wallahi? Ya na ga kaman ba kya murna da abin da na kawo miki. Eh?
Ba san wani abu ba ne ba. Mahaifina yana shirin aura min wani ɗan uwansa.
Aure? Kamar ya kenan?
Kaga abin
A'a, dakata. Ke baki gaya masa wani abu dangane da soyayyar mu ba da ni da ke?
Kaga abin da nake ta gudu kenan tuntuni, nake ta bin ka ka turo magabatan ka gidanmu, kaƙi. Saboda ni na san halin mahaifina, duk abin da ya zartar, duk abin da ya faɗa sai ya zartar.
To yanzu ya za a yi kenan yanzu?
Ai ni ban sani ba.
Kenan ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga cewa na turo magabata na sun zo da wuri don a san maganar da za a yi. Kin gane? Kar ki damu, kar ki kuka kuma, na san yadda kike ji a ranki. Insha Allah ba zan baki kunya.
Aisha, menene yake damun ki? Aisha, menene yake damun ki?
Umma, bacci ya ƙaurace mu. Ina da buƙatar rantsawa. Amma idona ya ƙi ƙarshe.
Har yanzu na kasa gane menene damuwarki. Aisha, saka damuwa a zuciyarki ba shi ne warware ta ba.
Umma, zuciyata ta cuɗanya ƙaunar wani da soyayyarsa. Ba zan iya furtawa ba, saboda Abba ya riga ya yi min zaɓin da ba zan iya ƙin amincewa ba da ƙudurin da ke cikin ransa ba. Illa na yadda da ƙaddara da ta same ni.
Aisha, ki yi haƙuri, kin ji? Ya isa, ki daina kuka haka, ya isa, ya isa, ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, ya isa. Ki daina kuka. Ya isa aka ce, ya isa, shiru haka, ya isa. Ki yi haƙuri, kin ji?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Barka da zuwa.
Sannu ku da zuwa. A da Allah ku haƙuri ba saboda ku yi haƙuri fa na nake ji.
Ai ba komai Alhaji. Ai mu za mu ba ka haƙuri saboda zuwan da muka yi a wannan lokaci.
Sannu ku da zuwa.
Yawa, sannu sannu.
Sai dai ku haƙuri don ban gane ko ba.
Gaskiya da wuya ka gane ni. Ni sunana Malam Ahmad. Ni ina da ɗan tazara. Shi kuma wannan wana ne ya zo daga garin Gadar Gaya. Akan muhimmin abin da yake tafe da mu game da ‘yarka Aisha.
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 Lafiya?
Lafiya lau Alhaji. Wato akwai yaron wajensa, Khalifa, da suka yi karatu tare, shi muka zo mu neman aurenta.
Atika.
Kin hau sama sai mu magana. Amma na kasa gane fahimtar jawabin Malam Ahmad. Saboda ni tun da nake ma ban taɓa sanin wani Khalifa da suke tare da Aisha ba.
Ai tun farkon shiga jami'a suke tare da Halifa.
Ina wuni?
A lafiya lau. Lafiya lau.
Aisha, kin san yaro da ake kira Khalifa.
Khalifa?
Aisha, ni ne mahaifinki. Amma ban taɓa jin wata magana daga gare ki ko daga mahaifiyarki ko daga wani ruwa akan wannan yaro Khalifa. Amma duk da haka ba zan tilasta ki akan abin da ba ki so ba. Kin san wannan dattijan? Magana ne.
Ai mata a hankali Alhaji, ai mata a hankali.
Tambayar ki nake, kin san wannan dattijan?
Baban Khalifa ne.
To, sun zo magana neman auren ki. Me kika gani? Zaɓi dai ya rage a gare ki. Duk da cewa dai na zaɓa miki mijin da za ki aura kafin a zo wannan magana, amma duk da haka na ba miki zaɓi. Tambayar ki nake yi. Eh? Ke nake saurare? Kina son auren Khalifa? Ai ko magana zaki.